Cece-kucen ya biyo bayan wani sabon ƙudurin doka ne da shugaban gwamnatin mulkin sojan Nijar ya saka wa hannu, aka kuma wallafa shi ga al'ummar ƙasar. Wannan ƙudurin doka dai ya shafi tsarin da adadin kuɗin albashin sabbin 'yan majalisar tuntuɓa ne da gwamnatin soja ta kafa, wacce za ta riƙa taimaka mata wajen gudanar da ayyukan tafiyar da gwamnati. Ƙudurin ya tanadi albashi na sefa 2,296,050 na sefa ga shugaban majalisar, yayin da mataimakinsa kuwa zai riƙa samun albashin da ya kai sefa 1,296,500 da rabi a kowane wata. Sai dai tuni waɗansu 'yan fafutukar ƙasar ta Nijar irin su Malam Cangaca Lumbo Shehu suka fara sukar lamirin wannan ƙudurin doka, wanda suka ce bai yi kama da ikirarin da gwamnatin ƙasar take ba na ceton ƙasa.
Wannan abu babu tausayi, babu imani ko babu tsoron Allah. Ƙasa na cikin wani hali na rashin kuɗi, talaka na amsa kiɗa hannun wannan sojoji. Gashi nan albashi ma da kyar da wala haula ake biya, amma mutane su zo su ɗauki maƙudan kuɗi a biyan mutane wanda ba wakilan talakawa ba ne, illa wakilan sojoji ne suke zama musu ɗan amshin shata da kuma wakilan kansu da kansu, saboda babu wanda aka zaɓa a cikinsu. Bancin wannan, to me ya kawo hirar refondation, patriotism, hirar kishin ƙasa, labusanni da karɓa albashi? To in suna so su nuna mu suna kishin ƙasa, su yi takarda dukansu su zo su ce sun yahe wannan albashin da za a ba su saboda a ceci ƙasa daga cikin halin tagayyara da aka jefa ta. Kuma billahi lazi in dai mutane ba su farka daga barci ba, suka tashi tsayin tsayin daka domin ganin cewa wannan abu ya tsaya, wallahi abin da zai biyo baya Allah kaɗai ya sani, saboda wannan kunnuwan ne jakan na baya.
Ko baya ga shugabannin wannan majalisa ma dai ƙudurin dokai ya kuma bayyana albashi da alawus alawus ɗin sauran shugabannin kwamitoci da sakatarorinsu za su riƙa samu, inda ya bayyana cewa shugaban kwamiti da kuma babban mai kawo rahoto cewa da rapporteur general za su tashi da albashin da ya kai jika 780 da 150 na sefa, yayin da na sakatare kuwa zai kai sefa jika 680 da 150. Ga waɗansu masu goyon bayan tafiyar na ganin cewa babu dalilin ɗaga jijiyoyin wuya a wannan albashi. Malam Mamalo Abdulkarim na ɗaya daga cikinsu.
Da su wanda suke cece kuce da shi kanshi gwamnatin da ya tsago haka nan haka yana tsamanin abu ne wanda yake na daidaituwa. Amma ni a lissahi bai kai ba a kai ga haka, abin bai ci nan gurin ba. To da wannan ni ban so a yanzu ma kuɗi ya zamana abin da zai tsona mutane idanuwa, ko ga wajen gwamnati, ko ga wajen wanda suke aikin gwamnati, ko ga wajen wanda za a ba amana aiki da kawai da sunan gwamnati.
Haka zalika ƙudurin dokar ya sanar da ware albashin jika 365 da rabi da hamsin ga kowane ɗan majalisar shawarar da bai da mukamin komai a kowane wata. Sai kuma alawus na zaman taro da ya kai jika 50 na sefa a kowace rana ta Allah tsawon kwanakin da za a yi ana gudanar da zaman majalisai. Baya ga ɗaukar nauyin kaso 80 cikin 100 na ɗawainiyar lafiyar ɗan majalisar da iyalansa. To ko yaya su masharanta suke kallon wannan lamari? Mamman Biniya Yakubu Awashe mai sharhi ne kan lamarin yau da kullum.
Ya kamata mutane su san cewa duka wani aikin da za a yi da sunan gwamnati ba za a yi shi haka kyauta ruwan Allah ba, sai an yi tanadin kuɗin da za a taimaki shi wanda za yi aikin saboda ya yi aikin cikin natsuwa kuma ya yi aikin da gaske. Da ni da 'yan ƙasa da kai ɗan jarida, mu ne muke ganin kamar kuɗin da za a kashe sun yi yawa. Ai shugaban ƙasa shi ya sanya hannu akan dokokin. Hausawa suna cewa duk wanda ya tuƙa tuwon shi a cikin tulu shi ya san yadda zai yi ya kwashe. Daga ƙarshe hankali alƙali ne, sai 'yan ƙasa su tambayi kansu wannan salon da aka ɗauka zai sa a ceto ƙasar Nijar ko kuma akasin haka.
A yanzu haka dai wannan batu ne ke ci gaba da ɗaukar hankulan 'yan ƙasar ta Nijar a wuraren hirarrakinsu, inda da dama ke nuna adawa da wannan ƙuduri, hatta ma waɗansu da ke goyon bayan gwamnatin ta Cani. DW Hausa, Yakuba Umar Megzawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.